Distinguished, kana jin cece kucen da ake akan ka a Katsina?
Eh, ina ji. Ka san.
To, ya kake ji?
A to, ai wakilci haka yake.
Akwai wani abu da mutanen Katsina ke magana, sai a ga wancan ɗan majalisa, wancan sanata ya zo ya yi aikin ko kuma irin empowerment ko abubuwan sana'o'i ko wata ciyarwa haka da sauransu. An ga Audu Soja shiru. Me za ka ce wa al'umma?
Muna yi. Wato ni ba ni irin yadda misali ake tattara abubuwa lokaci guda a yi. Duk lokacin da Allah ya ba da dama muka kawo abu, to nan take muna gaya ma ƙananan hukumomi su kawo mutane. In suka kawo ko mutum biyar ko 10, mu haɗa gaba ɗaya mu ba su. Domin ba abu ba ne ba wanda za ka zo ka ce ka aje sai wani lokaci ka tattara shi ka yi. To wannan ya sha, ina ga ƙila style ɗina ya sha bamban da yadda wasu ke yin. Alaƙar mu da ita gwamnati da musamman mai girma gwamna Dr. Dikko Umar Radda CON. Ba abin da za mu ce sai mu yi ma Allah godiya bisa ga irin alaƙa kyakkyawa tsakani ga Allah wadda muka samu tsakaninmu da shi. Na farko dai, ba wai ni ba, ba wai mu 'yan majalisar dattawa ba ko ma 'yan majalisar tarayya ba, mu da ke nan Abuja. Ina tabbatar maka hatta waɗanda yake aiki da su 'yan majalisar jiha, ina tabbatar maka dukkan mu ba wanda bai girmamawa, babu wanda bai da alaƙa kyakkyawa da shi. Kuma duk wanda zaka je ka samu ko ka kalle shi, zaka gan shi yana cikin farin ciki bisa ga alaƙar shi da mai girma gwamna. Ya ba mu dama ƙwarai na tafiyar da al'amura, kuma yana ba mu shawarwari a inda yake ganin mun yi muna wani abu wanda misali ya tada mu akan abin da ya ga ya dace mu yi. Kuma babban abin da nake ji ma daɗi shine mafi yawanci in ya zo nan Abuja muna zama da shi. So da yawa mun sha zama da shi, mu zanna ya ba mu shawarwari yanda za mu tafiyar da al'amuranmu. Shi ma mu ba shi shawarwari akan abin da muke hange. Ka ga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma duk abubuwa wanda yake yi na gwamnati da na siyasa, ina tabbatar maka duk yana sa mu a ciki, ko ya sa mu a kwamiti, ko kuma gaba ɗayan mu ya kira mu mu zo a yi shawara yaya za a yi. Hatta ayyukan da muke yi wanda ake ba mu dama a nan majalisa, kaga ya sa an yi zagaye duka ƙananan hukumomin nan, an duba ayyukan da mutane da kansu suke son a yi musu. Ya zo ya zanna da mu, ya nuna mana wannan ayyuka na kowace ƙaramar hukuma, cewar mu duba mu gani, domin kada shi ya yi wani aiki mu mu zo mu ƙara yin irin shi. Kaga wannan ba ƙaramar hikima ba ce. Ya ba mu takardai mu duba mu ga yadda idan za mu ba da, za mu sa ayyuka wanda ake ba mu dama a nan, to mu duba daga cikin wa'annan kuma mu sanar da shi cewa ga shi za mu sa kaza, za mu sa kaza. Saboda shi ma lokacin da zai yi a cikin wa'annan, kaga ba zai ɗauki wa'annan ba. To shi yasa kaga jihar da an ɗinke, dukkan mu masu muna goya mishi baya kuma muna darata shi ƙwarai da gaske.
To dama abin da Dama abin da na so in ce, kusan zaka ga idan babu haɗin kai tsakanin 'yan majalisun dattawa da na tarayya da gwamnatin jiha, za ka ga ana samun koma baya wajen ayyuka.
Kuma tsakani ga Allah dattijo ne.
So yanzu hakan wannan alaƙar mai kyau ta taimaka muku wajen bunƙasa jihar Katsina kenan.
Babu shakka, don idan ka duba za ka ga kusan babu inda ƙaramar hukumar da ba a yi aiki ba wanda mu muka yi ko kuma wanda shi mai girma gwamna ya yi.
To yanzu shi Audu Soja, wani irin ayyuka ne za a ce misali yi ma al'ummar Katsina ta Tsakiya?
To, da kwai ayyuka da yawa wanda cikin ikon Allah muka yi bisa ga damar da ita majalisa ta ba mu da kuɗaɗen da aka ce mu sanya, wanda ake kira constituency projects.
Ayyukan mazaɓu.
Wanda ake ayyuka wanda ake ma mazaɓu. Na farko, kamin in kai ga nan wurin, ina son ka sani cewa tarihin shi kanshi wannan ayyuka na mazaɓu ɗin, in ka koma tarihin siyasar Najeriya, ba aikin wakilai ba ne. In ka koma siyasar da aka yi Wadda ta kawo presidential system na gwamnati a nan ƙasar, irin Wato irin siyasar shugaban ƙasa ta Amerika.
Tsarin shugaban ƙasa.
A 1979, 1979, duk wakilan da ka gani wanda suka je suka wakilci al'umma a wannan zamanin, babu irin wannan aikin. Wannan aikin na constituency project ya taso ne a zamanin Obasanjo, lokacin yana shugaban ƙasa. Ayyuka kam alhamdulillahi, farkon abin da na yi shine da kwai mashin babba wanda na saya, wanda aka kai Federal Medical Center domin taimaka ma al'umma Marasa lafiya.
marasa lafiya.
Sannan da kwai asibitoci kamar guda uku wanda wasu muka gyara, wasu muka ɗaga darajarsu. Da kwai nan Modoji, mun yi ward babba na asibiti kuma muka ƙara haskaka asibitin muka gyara shi. A ƙaramar hukumar Charanchi mun yi asibiti a Tsaskiya, a nan Shinkafi A, shi ma mun ƙara ɗaga darajar asibitin da muka yi. Da kwai boreholes, wato rijiya ta ba da ruwa, mun yi ina ga sun fi 30 a duka ƙananan hukumomin nan 11. Sannan da kwai ayyuka na ido da ayyuka na hayaniya da na gwaiwa wanda duk muka kawo aka yi ma al'umma a wannan Katsina ta Tsakiya. Kusan ina jin mun yi kashi wajen huɗu kenan. Sannan da kwai training na computers wanda mun ba mutum yanzu kusan in ce za su kai wajen 500. Yanzu haka jiya aka gama wani wanda muka ba mutum 75 computers. Jiya jiyan nan aka gama wannan training ɗin. Sannan yanzu haka ina da ƙuduri za mu gina abin da ake ce ma computer based centers, test centers, wanda ake yin wannan jarabawa ta JAMB. Za mu gina ko duka ƙananan hukumomin nan 11, za mu gina guda-guda wanda za su iya ɗaukar ɗalibai 250, domin wasu ƙananan hukumomin sai sun je wata ƙaramar hukuma suke iya yin wannan jarabawa. So da kwai ayyuka dai da yawa. Ɓangaren security kuma, farkon abin da na yi shine na ba gwamnatin tarayya mashin guda 50 wanda aka ba 'yan Sea-Watch domin su ci gaba da aikin da suke yi. Sannan kuma da kwai motoci na sojoji irin APCs ɗin nan guda biyu wanda na gyara. Da kwai motocin sojoji guda uku Hilux wanda suka samu matsalar injin, duka na canza injinan su. Da kwai 'yan civilian JTF wanda aka kawo daga Maiduguri wanda suke taimaka mana, suna nan zanne a Batsari. Su ma da kwai motocinsu guda biyu wanda injinan su suka mutu, muka gyara musu. Sannan ina taimaka musu tun daga lokacin da muka anshi wannan wakilci, kusan duk bayan kwana 10 zuwa 14 sai na ba su 500,000 wanda za su sha mai domin su ci gaba da aiki na tsaro. Sannan da kwai shawarwari da muke da shi Brigade Commander kusan ta waya. In na je Katsina wajibi ne sai na je gidan shi na ji wane hali halin tsaro yake ciki a jihar. A matsayina na tsohon soja da na aiki, in na ji ya faɗi wani abu wanda nake ganin da kwai inda zan ba shi shawara, ina ba shi shawara.
To, duk da haka, kana jin cece kucen da ake akan ka a Katsina?
Eh, ina ji. Ka san.
To, ya kake ji?
A to, ai wakilci haka yake, kuma shi al'amari na wakilci, na farko dai babu mai iya yi ma kowa abin da yake so sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma wakilci irin na wannan zamanin, wakilci ne wanda yake mai wahala, domin an shigo wani zamani wanda ga rashin tsaro, ga kuma halin da mutane suke ciki na talauci, wanda abu ne ya taho ba tun yau ba. Ita kanta gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, kowa ya san irin ƙoƙarin da suke yi na yadda za a yi a samu sauƙi. Mu da ke nan gwamnatin tarayya muna iya sanar da mutane cewa tattalin arzikin da aka tadda, irin yanzu kwaskwarima da gyaran da ake mashi, ba kaɗan ba ne ba. Wannan na ɗaya daga cikin ƙalubale wanda gwamnatin ke fuskanta. Yanzu haka in ka dubi budget ɗinmu na 2025, ɓangaren kuɗi na ayyuka manya, Har yanzu ko kwabo ba a saki ba.
kasafin kuɗi,
Wannan yana ɗaya daga cikin halin da ƙasar ta shiga ciki.
To wannan ya shafi ku yadda za ku gudanar da ayyukan ku kenan ga al'umma?
Ƙwarai da gaske, ya shafe mu sosai, domin kaga shekara guda ya kasance ma sai da aka ɗauki kashi 70 na bajet ɗin 2025 aka maida shi 2026.
Akwai wani abu da mutanen Katsina ke magana, sai a ga wancan ɗan majalisa, wancan sanata ya zo ya yi aikin ko kuma irin empowerment ko abubuwan sana'o'i ko wata ciyarwa haka da sauransu. An ga Audu Soja shiru, me za ka ce wa al'umma?
Muna yi, wato ni ba ni irin yadda misali ake tattara abubuwa lokaci guda a yi. Duk lokacin da Allah ya ba da dama muka kawo abu, to nan take muna gaya ma ƙananan hukumomi su kawo mutane. In suka kawo ko mutum biyar ko 10, mu haɗa gaba ɗaya mu ba su. Domin ba abu ba ne ba wanda za ka zo ka ce ka aje sai wani lokaci ka tattara shi ka yi. To wannan ya sha, ina ga ƙila style ɗina ya sha bamban da yadda wasu ke yin nasu.
To da sun guji wasu magana da mutane ke, wasu na cewa waɗanda suka yi ma hidima sai su ta kiran ka waya ko su text ba ka ɗauka. Akwai wanda suke faɗin tun lokacin da suka yi ma hidimar yaƙin neman zaɓe, tun daga nan ba ƙara wani alaƙa ba da sauransu. Duk kana jin irin wannan, kuma me za ka ce?
Muna alaƙa da su, kuma ita waya kaga ko kamin ma in fara wannan wakilci na yi magana, na ce ina roƙon a gafarta mani, domin baya yiwuwa a ce kana irin wannan aikin kai concentrating ka ce waya kaɗai za ka ɗauka. A rana za ka samu waya mutum 500 ya bugo maka. A rana za ka samu text message ya hi 500. In ka ce za ka yi concentrating kowa sai ka maida mashi, kuma mafi yawanci za ka ga koken da za a kawo maka na shi wanda ya turo maka ne, ba koken al'umma ba ne. Kuma alaƙata da waɗanda muka taho tana nan, na san da su, kuma ni na san iyakar ƙoƙarin da nake yi bakin gwargwado a kansu. Sai dai kamar yadda na ce, shi al'amarin da muke ciki yanzu dole sai an yi haƙuri. A matsayin mutum na ɗan adam ba ka iya ma kowa, mai iya ma kowa sai Allah.
Kwanakin baya ka zo ka ba da haƙuri bayan an yi wannan zagaye, ka fito kafafen watsa labaru ka ba al'umma haƙuri cewar su yi haƙuri yanayin da ake ciki da sauransu. Shin waɗannan abubuwa ban haƙurin da aka yi kawo yanzu an gyara su?
Ana nan ana ta gyara, domin kamar yadda na gaya maka, mu ɓangaren mu nan majalisar tarayya, abubuwan da ke tafiya na budget da kwai ayyuka da yawa da abubuwa na empowerment da muke so mu yi, amma rashin sakin kuɗin ya sanya abubuwan ba su samu ba. So muna ƙara ba da haƙuri ga al'umma.
To ko Sanata Audu Soja zai ƙara hitowa takara 2027, ganin magoya baya da masoya na ta irin wannan tambaya?
To alhamdulillahi, ai takara hannun Allah take na farko. Na biyu kuma mai girma gwamna da kuma iyayenmu da dattawanmu wanda suke na caucus, ina ganin mu da muke zaɓaɓɓu da wanda ma ke son ya takara, ina ga wajibi ne mu masu biyayya, mu saurare su, mu ji wane irin ma tsari za su fito da shi. Ina ga wannan shi ne, domin na yi takara da yawa a baya, kuma na ga irin yadda takara ke kashe jam'iyya idan ba a ɗauki matakai ba. So ina ga wajibi ne mu ba mai girma gwamna wannan dama, mu ji wane tsari zai hito da shi na maganar takara. Sannan wajibi ne mu zama masu biyayya a matsayin shi na shugabanmu da kuma su shugabannin da za su zanna tare da shi, waɗanda zai kira su zanna su ga yadda za a tafiyar da maganar takara ta kowane mataki a jihar Katsina.
Wato za ku biyayya da duk abin da aka yanke, hukuncin da suka yanke kenan.
Insha Allah, Insha Allah. Ai in babu biyayya, ai ba inda jam'iyya ko ita kanta al'ummar za ta. Wannan
To daga ƙarshe, me Audu Soja zai ce ma al'ummar Katsina?
To daga ƙarshe ina godiya, ina masu godiya ƙwarai da gaske, kuma ina ƙara ba su haƙuri akan cewar a yi haƙuri, Ba ni kaɗai ba ma, ga dukkan wanda yake wakiltar su da kuma shi shugaban namu, mai girma gwamna. Ba za mu iya duk abin da ake tunanin za mu iya ba, domin da kwai abubuwa wanda zan baka misali da shi mai girma gwamna. A lokacin da ya zo ya ce zai yi abu a buɗe a faifai. To amma kaga da ya zo sai ya tadda dokoki da tsare-tsaren da ke da gwamnati ba zai yiwu ya yi haka nan ba. So kaga da kwai abubuwan wanda dole sai an yi ma mu da aka zaɓa uzuri. Da kwai abin da za mu iya, da kwai abin da ya fi ƙarfinmu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.